Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron, barkanmu da yau, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin labaran namu na yau Alhamis 8 ga watan Fabrairu shekara ta 2024, wadda ta yi daidai da 27 ga watan Rajab, hijira na da shekara 1445. A ci gaba da ziyarce-ziyarcen da yake ministan kasuwanci Sai da Asman a ma'aikatan da ke ƙarƙashin jagorancinsa, a yau ma tawagar ta isa a kamfanonin da ke cikin nan birnin Yamai masu zaman kansu na sarrafa madara, sabili, mai, lemu da sauransu. Wannan kin ko ya yi shi ne domin gani da ido yadda suke tahiyar da ayyukan nasu da kuma halin da ma'aikatan ke ciki, da kuma kawo musu shawarwari na gari domin su kawo gyara a cikin ayyukan nasu na kasuwanci. Sai kuma daga nata waje, ministan ilimi Dr. Elizabeth Sherif ta kai wata ziyara aiki a jihar Tilaberi. Ko meye dalilin ziyarar wannan? Biza Abubakar na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya haɗa.
A wannan ziyarar dai, ministan ilimi Dr. Elizabeth Sherif ta samu isa a makarantun boko da dama waɗanda suke cikin wannan yanki na jihar Tilaberi, kama daga CAG Bangu Dora da ke cikin gundumar Gotai zuwa makaranta ta ƙananan yara ta garin Boko wacce ta karɓi yara na 'yan gudun hijira, da kuma lise wadda take kula da fasahohin noma, da makaranta wacce take garin Bangare ita ma da ta karɓi yara na 'yan gudun hijira, da kuma COS Amaru Samaila da ke cikin gundumar Tera wacce ita ma ta karɓi yara 'yan makaranta na 'yan gudun hijira waɗanda ke ci gaba da gudanar da karatu a waɗannan wurare daban-daban. A wannan ziyarar dai, ministan ta samu tattaunawa da 'yan makaranta da iyayen yara da malamansu da kuma sauran mashawarta da ke cikin waɗannan karkaru daban-daban da abokanan hulɗa masu hannu da shuni da ke taimakawa a cikin sha'anin boko. Tare da su an yi fashin baki sosai tare da yin bitar matsalolin da waɗannan makarantu suke fuskanta da kuma neman shayo kansu ta yadda karatun bokon zai tahiya yadda ake buƙata. Bayan haka ne ministan ta yi wani zama da dukkanin masu ruwa da tsaki a cikin sha'anin karatun boko a yankin jihar ta Tilaberi, inda aka tattauna sosai, aka ba da shawarwari da kuma haske akan yadda tsarin zai gudana daga yanzu, ta yadda dukkanin makarantun da aka rufe dangance da matsaloli na tashe-tashen hankula da kuma ta'addanci su ci gaba da ba da ilimi sosai yadda ake buƙata a cikin wannan yanki, saboda waɗannan yara su ma su kasance manyan gobe. Ministan ta isar da saƙo na gaisuwa ta musamman daga magabatan ƙasar nan, cewa da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, da kuma firaminista shugaban gwamnati Muhammad Ali Lamine Zeine, waɗanda ke faɗi tashin ganin cewa karatun boko ya ɗore a cikin wannan jiha ta Tilaberi kamar yadda ake gudanar da shi a sauran sassa daban-daban na ƙasar nan.
Sai mu isa a jihar Maradi, inda gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar na 'yan sanda Isufu Mamma, ya kai ziyara aiki a ma'aikatan jami'an tsaro na Ɗan Isa domin ganin yadda suke gudanar da ayyukan nasu. Sanda na Tahi tare da Nasir na Kakale sun aiko mana da wannan rahoto.
Tare da rakiyar shugabannin jami'an tsaro, gwamnan jihar Maradi, Controller General de Police Isufu Mamman, ya ziyarci wuraren larwai da binciken shige da wuce na 'yan sanda, jandarmu da kwastam a Faru, Ɗan Isa, RDI da Kirya. Ya je ne domin isar ma jami'an tsaron godiya ta musamman wadda ta fito daga majalisar koli ta sojoji ta ceton ƙasa, a sahun gaba shugabanta Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, don yunkurinsu na larwai da bincike domin tabbatar da kai kawo da kuma lahiyar al'umma a cikin wannan ƙasar tamu, abin da ya yi daidai da gurin CNSP na ganin cewar Nijar ta zamna lahiya. A wannan lokacin inda muke ciki a yanzu, bincike a kan iyakoki na shigi da hucin ƙasar nan tamu ya zama wajibi. Ta haka ne, a cewar gwamnan jihar Maradi, za a yi ƙoƙarin yaƙi da sarande wanda ke kasancewa babbar barazana ga tattalin arzikin ƙasar nan tamu. Ya buƙaci jami'an duwan da su ci gaba ƙarhi da ƙarhi da sarakunan gargajiya don ganin cewar an ci gaba da wayar da kanun jama'a, musamman 'yan kasuwa, yadda za su gane muhimmancin aikin jami'an duwan, na cewar ayyuka ne wanda suka yi daidai da gurin CNSP na ganin cewar ƙasar Nijar ta samu ci gaba a kan fannoni daban-daban, musamman a kan fannonin tattalin arziki.
Daga jihar Maradi sai misa a jihar Damagaram, inda gwamnan jihar Damagaram kin Kanal Isufu Labo ya jagoranci wani taro na bayyana wasu mugayen mutane da aka kama suna yin kuɗaɗen jabu, cewa da faux billets. Kasim Mutare na ɗauke da ƙarin bayani daga Damagaram kin.
Wannan shine karo ɗaya bayan ɗaya har sau tara da ake nuna ma magabata irin wato waɗannan mutane kuma waɗanda ke aiki bisa kan wato kuɗin jabu, faux billets a turanci. Alamar da ke nuna cewar wannan al'amari yana ɗaukan wani sabon salo, wani sabon kamari a cikin wannan birnin Damagaram, a cikin wannan wato jiha ta Damagaram. Wannan gamin waɗansu mutane ne guda huɗu, wanda kash daga ciki bayan dukkansu matasa ne, biyu kuma wato ɗalibai ne na babban jami'ar wato birnin Damagaram, Université André Salifou a turance. Babban darakta na jiha na wato 'yan sanda, kwamishina wato Ahmadu Musi, ya nuna rashin jin daɗin shi game da irin wannan ɗanyen aiki wajen matasa. Haka shi ma ɗaya daga cikin wato 'yan sandan da suka ɗauki nauyin bincike game da wato wannan al'amari ya nuna cewar kwata-kwata irin haka bai dace ba. Daga nasu wajen gatan shari'a wato procureur na tribunal na Damagaram, Kame Mamadu, da mai alhurma sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru sun nuna sosai rashin gamsuwarsu da rashin jin daɗinsu game da wato wannan al'amari da ya shafi 'ya'yan wato matasa.
Waɗannan miyagun ayyuka da matasa suka yi shine suka kawo kuɗi na jabu. Kuɗin nan na jabu an diba shi an gani lalle na jabu ne, kuma sai a kiyaye da irin wannan abubuwa aika-aika da ake yi wanda yake zai kawo matsala. Don wannan ya zama cuta ne. Duk abin da ka ɗauko bai da kyau ka ba mutum ya je amfani da shi, to ka cuce shi. Wannan sai a kiyaye da haka nan.
Daga nashi wajen mai girma gwamnan jihar Damagaram Kanal Isuhu Labo ya isar ma wato waɗannan jami'an tsaro na huskar komin ta ɗaya a cikin wato wannan birnin Damagaram gaisuwar magabata na ƙasar nan tamu, musamman ma shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, Général de Brigade Tchiani Abdurrahman, da kuma firaministan ƙasarmu wato Ali Lamin Muhammad Zain, wanda ya nuna cewar duk irin ƙoƙarin da suke yau shine na ganin matasanmu sun samu wato hanya ta gari ta ci gaba don ɗaukan nauyin ƙasar nan a gobe. Ya nuna cewar a tsaye suke tsayin daka waɗannan magabata na ƙasar nan tamu don bunƙasa tattalin arzikinmu, don ƙara tabbatar da kwanciyar hankali, don samun haɗin kan al'umma da samun cikakken 'yanci na ƙasar nan tamu cikin ɗiyauci da kuma fahimtar juna. Amma kash, in ji Kanal Isuhu Labo, sai gashi matasanmu na mai da sau baya cikin wannan babban niyya ta gari. In ba haka ba, bayan maganar shaye-shaye, ga su kuma cikin waɗansu miyagun tabi'o'i, su ne na wato zancen wato kuɗin jabu. Ko kaɗan wannan bai dace ba, yana da kyau uwaye da dukkan waɗansu masu haɗa aji, in ji gwamnan jiha, daga mu magabata na bariki da sarakunan gargajiya da dukkan wato al'ummar Damagaram, yana da kyau mu mai da hankalinmu guri ɗaya wajen wato wannan matasa don kula da tarbiyyarsu da kuma ci gaban iliminsu. Misali ma, wato waɗannan ɗalibai 'yan jami'a, bayan ka yi brevet, bayan ka samu habbak ga ka a jami'a, amma ya zamanto a cikin wannan hanya, lalle yana da kyau mu ajiye wato wannan ayar tambaya. Haka za mu zira ido ko ko akwai matakai da ya kamata mu ɗauka? In ji gwamnan jiha, ƙwarai ko akwai matakai. Yana da kyau ga baki ɗayanmu mu kawo tamu gudunmuwa ta kowane fanni na yadda lalle matasan nan namu za su samu wato sukuni nagartacce, su yi aiki nagari don bunƙasar ƙasar nan tamu. Babban abin da ke shaƙe yau a zuciyar gabaki ɗaya magabatan nan namu na riƙon ƙwarya, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, wato Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, da kuma firaministan ƙasar mu wato Ali Lamin Muhammad Zain, ya ce Allah sa an gane, amin summa amin.
Wata ƙungiya ta farar hula mai sunan UNVP ta hidda wata sanarwa a jiya a kominikin Tanhiya da ke cikin departamentin Tanout. Sanarwa ta goyon baya ce ga Majalisar Ceton Ƙasa da AES game da fitar da suka yi daga ƙungiyar CEDEAO. A nan ma Kasim Mutare ya aiko mana da wannan rahoto.
A cikin sanarwar da ta huddo, wannan ƙungiya da ake kira da suna Union des Nigériens pour la Vigilance et le Patriotisme, UNVP a turance, ta nuna cewar ƙasar nan tamu yau tana fuskantar matsaloli barkatai game da zancen wato mutane waɗanda ba su fatan ganin ƙasar nan ta ci gaba. Wannan kuwa daga cikinsu akwai wato wakilai da ke cikin ƙungiyoyin CEDEAO.
Waɗanda wato wannan ƙungiya suka maida ta kamar wata sandika ta shugabannin ƙasashen wato CEDEAO ɗin. Wannan kuma a ƙarƙashin jagorancin wato ƙasar Faransa. Bayan shi juyin wannan mulki, magabatan da suka yi juyin mulki sun huddo daro-daro sanarwa ta nuna dalilai daban-daban waɗanda suka kawo wannan juyin mulki, kuma sun gwada hanya ta gari ta neman sulhu tsakankanin dukkan sauran waɗannan ƙasashe. Amma waɗannan mambobi na ƙungiyar CEDEAO, wasu daga cikinsu suka yi banza da wato wannan shawarwari, suka lafta ma ƙasar nan tamu takunkumi marar iyaka wajen kawo abinci, wajen neman magunguna, wajen wutar lantarki da dai makamantansu. Abubuwa na gari domin samun ci gaba, abubuwa na gari domin kyautata rayuwar bil'adama. Wannan yana nuna cewar ƙungiyar CEDEAO a huskar wato waɗannan ƙasashe ko kaɗan bisu ma ƙasar nan tamu adalci ba, bisu ma waɗannan ƙasashe na AES adalci ba. Saboda haka wannan ƙungiya na ƙara jaddada goyon bayanta ga shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji na ƙasar nan tamu, wato Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, da dukkan mambobin wato wannan CNSP, majalisar koli ta sojojin ƙasar nan tamu. Haka goyon bayansu ga wato gwamnatin riƙon ƙarya a ƙarƙashin jagorancin firaministan ƙasarmu Ali Lamin Muhammad Zain. Bayan haka wannan ƙungiya na girgiza ma wato magabatan ƙasarmu damtse game da wannan hucewa da suka yi daga wannan ƙungiya ta CEDEAO. Sannan sun nuna cewar suna goyon baya 100% game da dukkan ƙwararrun matakan da gwamnati ke ci gaba da ɗauka domin ƙara tabbatar da kwanciyar hankali, ci gaban ƙasarmu da kuma tafiyar da aiki tukuru domin ƙara tabbatar da kwanciyar hankali, zaman lumana a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan tamu. Haka a cikin dai wato wannan sanarwa wanda magatakarda na ƙasa baki ɗaya Sidi Mamman ya karanta gaban wato magabata na Departement Intanut da kuma shugaban wannan reshe na Antan Intaniya wato Agali Wartaren, sun ƙara nuna goyon bayansu 100% ga irin duk matakan da wato hukumomin ƙasar nan za su ɗauka don ƙara shimfiɗa kwanciyar hankali da samun ci gaba mai ɗorewa da ƙara kyautata rayuwar al'umma a cikin faɗin ƙasar nan tamu. Haka sun kawo godiya ta musamman ga shugabannin waɗannan ƙasashe guda uku na Burkina Faso, wato Kapitan Ibrahim Traore, da kuma Colonel Assimi Goita na Mali, da kuma shugaban ƙasarmu General de Brigade Abdurrahman Tchiani, saboda irin ɗimbin ƙoƙarin da suke ci gaba da yi don ƙara kyautata rayuwar al'umma waɗannan ƙasashe gabaki ɗaya. Daga nashi wajen, préfet na département ɗin Tanut, commissaire principal Idrisa Ibro, ya yi unhwani da wannan dama domin isar ma wato mambobin wannan ƙungiya gaisuwa da sunan magabatan ƙasar nan tamu gabaki ɗaya da kuma ƙara musu kuzari game da irin kokowar da suke don ƙara kyautata rayuwar al'ummar Niger gabaki ɗaya.
Har ila yau a jihar Damagarankin, ƙungiyar farar hula ta Kwasna reshen Damagarankin ta gudanar da wani babban zaman taro na manema labaru domin nuna goyon bayanta ga shugabannin AES da suka fita daga ƙungiyar CEDEAO. Abdulrahman Ma'azu ya haɗa mana rahoto a kai.
Kamar yadda kuka yi la'akari ne, tun daga ranar 26 na watan Julai shekara ta 2023 zuwa yau, ƙasarmu Nijar tana fuskanta hakumci kala-kala wanda ba su da tushe. Hakumci na rashin imani daga ƙungiyar ECOWAS da ta UEMOA. Saboda ƙasar Nijar ta ce ba ta sake yarda ta zamanto 'yar amshashata. Kwasna tana jinjina ma shugabannin Sahel masu hangen nesa. Kwasna tana jinjina ma shugabannu na farko wanda suka la'akari suka gina ƙungiya ta ECOWAS domin haɗin kan al'umma Afirka, ba don ta zamanto shago ba na shugabanni masu amshan shatan Faransa. Muna roƙo da babban murya zuwa ga matasa mu haɗa kanmu domin shi ne hanya ci gaba ƙasar AES. Jama'a, lokaci ne na yahiya domin gina ƙasar Afirka ta tafarkin wanzar da lafiya da kuma ci gaba mai ɗorewa. Ya Allah Ubangiji, ka kawo kwanciyar hankali a ƙasashenmu na AES. Allah Ubangiji, mugu na ciki da na waje, Allah Ubangiji ka mana maganin shi.
A jihar Diffa kuwa, tabbatuwar kwanciyar hankali na daɗa ƙaruwa. Akan haka ne abokin aikinmu Abdulrahman Bukari ya haɗa mana wannan rahoto a kai.
Sannu a hankali walwalar jama'a ta fara dawowa a nan cikin lardin Difa, wannan kuma bayan share shekaru da dama na rashin kwanciyar hankali.
Yau dai sai mu ce alhamdulillahi, ko da yake akwai sauran rina a kaba, amma muna iya cewa dai alhamdulillahi muna ga hasken abu. Insha Allahu muna tamanin zuwa ɗan lokaci kaɗan gaban nan za a samu kwanciyar hankali a cikin jihar Diffa.
A dalilin wannan yanayin da ɗimbin jama'a sun koma ƙauyukansu na asali tare da ci gaba da tafiyar da ayyukansu na yau da gobe.
Yanzu gashi nan tubarakalla muna da kwanciyar hankali, tunda muka zo ba mu taba ga wani hayaniya ba. Muna kwanciyar lahiya lau, kuma gashi na 'yan security akwai suna nan suna mana tsaro. Gari ya koma mun samu zaman lahiya tubarakalla, mutane sun koma sana'ansu na da. Gashi na ana ta harkokinsu, wani yana kasuwancin shi, wani yana nan yana sayar da itatuwan shi da menene, gashi na tubarakalla ana harka.
A game da jan ƙoƙari da jami'an tsaro ke ci gaba da aiwatarwa a cikin karkara, yarda dai tsakanin jama'a ta fara wanzuwa.
Da ƙoƙarin gwamnati da ƙoƙarin jami'an tsaro, alhamdulillah, Difa tana nan da samun lahiya. Bayan lahiya sai bunkasa jiha. Ƙoƙarin da muke yi don mu samu ya za mu yi tallahi wajen fannoni diya don a samu hanyoyi da zai bunkasa, zai ba ma manoma da makiyaya da duka da 'yan masu hannu da shuni su kama ma jiha don mu bunkasu.
Domin samo da ci gaba tare da wadata mai ɗaurewa, ƙarfafa matakan tsaro da kawo tsari cikin tafiyar da ayyukan tattalin arziki, abubuwa ne dai waɗanda a halin yanzu suka wajibta da kuma zamantowa gimshiƙi.
In dai babu matakan tsaro, to babu zancen wani abun da za a iya yi na ci gaba. Sai an samu zaman lahiya, an tabbatar da zaman lahiya, tukwana mutane za su saki jikinsu, su hankalinsu ya komo wajen aiki na ci gaban ƙasa. Kenan mataki na farko da ya kamata mu ɗauka, mun riga mun ɗauke shi, sai dai in yi zancen a ci gaba da ɗaukan shi. Ganin cewa zaman lahiya ya tabbata a cikin jihar Difa. Mataki na biyu shine haɗa kan jama'a, a fahimci juna, a so juna, a zamna tare, a yi aiki tare. In wannan abubuwa suka samu, to kuma sai a shiga neman mataki na uku, shine a yi tsari yanda duka wannan ayyuka na ci gaba, a ganin cewa an musu tsari yanda za a bunƙasar da su kuma mutane za su ci amfaninsu.
Jihar Difa dai a fannin tattalin arziki ta tanadi albarkatu da dama da Allah ya fore mata. Albarkatu kuma waɗanda ke buƙatar kulawa ta musamman domin ba jama'a damar cin moriyarsu.
Wajen noma da kiwo, yanda aka san su a can da, na kwatanta muku cewa akwai 'yan matsaloli da suke damun mutane a yanzu, shine wannan canjin yanayi. Amma duk da haka nan, saboda jihar Difa tana da albarkacin ruwa kamar irin wannan na Komadugu, ya sa mutane suna da wasu ayyuka da suke yi wanda kuma wallahi in an kama su tsakani da Allah, in an shiryar da su, in an bunƙasar da su, to kowa zai samu wadata. Shine na ɗaya, noman rani da ake yi gindin wannan ruwa na Komadugu. Kaga mutane suna noma tattasai, suna noma karoti, suna noma abubuwa iri-iri gashi nan. Kuma akwai noman shinkafa. Noman shinkafa, muna da wuri da yawa da ya kamata a gyara don saboda mutane su yi aiki da rani da damana don su samu albarkacin gona. To, ga kuma kihi. An kwatanta mana cewa ana samun kamar ton 50,000 na kihi a shekara. Kaga ko wannan in an saida shi kuɗin ba kaɗan ba ne, tunda ana zancen kamar miliyar 21. To, abubuwa ne wanda in aka tsara su da kyau, in aka tsara su da kyau, to ina ganin abin da za a samu ya ma hi haka nan.
Maganar maida duka waɗanda suka bar ƙauyukansu na asali a dalilin matsalar rashin kwanciyar hankali na ci gaba dai da samun goyon baya daga wajen magabata, inda a halin yanzu akasarin iyalai na ci gaba da komawa ƙauyukansu na ainihi tare da samun goyon baya na musamman daga wajen gwamnati.
Gwamnati tana bakin ƙoƙarinta ganin cewa mutane sun koma gurbinsu, saboda shi ne ya yi musu alheri, su ma sun yi son haka nan, tunda inda suka zo wurin ba wurin ba nasu ba ne ba. Ba su iya irin ayyukan noman da suka saba yi a can inda suke.
Bare su samu abin da za su ci da iyalinsu, sai ana taimakon su. Ka gani? To kenan mu ma abin da muke so mu maida su gurbinsu inda suka saba, suke da gonakansu ko kuma suke da wurin kamun kihinsu, ya hiye ma kowa alheri. To akwai nan commune de Gueskérou, nan ne muka fara wannan aikin. Mutane kamar gari 45 ne suka taso suka komo nan wurin cikin garin Difa. Mun samu yanzu tuni mun maida kamar 28 haka, sauran mu 17 ne idasa. To tsarin da gwamnati ta yi na ganin cewa ta taimaka musu wajen komawa garuruwansu shine wanda ma'aikatar Prime Minister take yi. Bayan wannan kuma akwai Ministère de l'Action Humanitaire, akwai abokanmu masu hannu da shuni.
A yau kuma al'ummar jihar Difa gaba ɗaya abunda ta sa a gaba shine da haɗin kai domin samo da ci gaba cikin mutunci da kuma kiyaye amfanin juna.
Sai mu karkare labarin namu da jihar Agadas a gundumar Arlit, inda manya-manyan malamai suka gudanar da karatun Alkur'ani mai girma tare da yin addu'o'i na Allah ya kare Nijar, ya bata zaman lahiya da kwanciyar hankali mai dorewa. Abokin aikinmu Ibrahim Sumaila ya aiko mana da wannan rahoton.
Tubarkalla, su da dama ne 'yan uwa musulmi maye-mayen malamai da suke a garin Arlit suka halarci karatun Alkur'ani mai girma a zagayen mai garin na Arlit domin roƙon Allahu Subhanahu Wata'ala ya saukar da alherin shi da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar, kuma ya tsare wannan ƙasar ga idon makiya na waje da na ƙetare. Alhaji Haruna Sanda mai garin Arlit yana bayyana ma'anar shirya wannan karatun na Alkur'ani mai girma da suka yi.
Wannan karatu mun shirya shi saboda mu roƙi Allah, Allah ya ba mu zaman lafiya cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Shugabanninmu, Ubangiji Allah ya kama musu, Allah ya taya su mulki, ya duwa mai neman shiri cikin ƙasarmu, Ubangiji Allah ya maida mushi. Kira ga jama'a duka a ci gaba da addu'a. Saboda wannan ƙasa tamu tana son addu'a yanzu. Ga wannan guguwa ta ƙiyayya ta shigo cikin ƙasarmu, shine muke kiran ga malamanmu da almajirai su dage su yi ta addu'a. In an yi sallah a yi addu'a. Wannan ƙasa ba mu da wata ƙasa wadda ta wuce mu ƙasarmu. Duk ƙasa cikin ƙasashen ƙasar mu dai muke so mu mun yi son ƙasarmu da wata ƙasa. Kenan abinda muke kira daga jama'a, a dage a yi addu'a. Duk wanda kaji yana cewa Allah ka tashi hankali, bai ga tashi hankali da yake ba. Kenan mu dage mu yi ta roƙon Allah, babu wanda zai magani ban da Allah. Allah shi ne mai magani, shi ne mai yin magani akan komi. Kenan duk mun roƙe shi, Allah zai mun magani. Wanda suke son su kawo mu tashi hankali cikin ƙasar mu, Allah sai mai da musu kayan su can, su ce su yi kayan su can. Mu nan ƙasar mu dama ƙasa ce zaman lafiya. Wannan shugaba namu kuma, Ubangiji Allah ya kama musu, Allah ya ba su a jagoranci, Allah ya sa su yi adalci cikin jagorancin da suke.
Haka ne, mai garin Arlit Alhaji Haruna Sanda mai gari ya yi fatan al'ummar ƙasa da su dage da yin karatun Alkur'ani mai girma da lumka ƙoƙari na yin salloli da ibadodi domin a ƙareci na roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya tsare kuma ya kare ƙasar Nijar da al'ummata da magabatanta na CNSP a idon makiya na gida da na ƙetare. Amin suma amin ya rabbil alamin.
To jama'a masu kallon mu da sauraron, a nan muka zo ƙarshen labaran namu na yau. A madadin abokan aikina da suka taimaka min, ni da na gabatar da shi nake ce muku mu huta lahiya, ma'assalam.